فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه. فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون. ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها. أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallacin Juma'a na Umar ɗan Khattab da ke nan headquarter ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, Utako Bega Junction, birnin tarayya Abuja. A wannan rana yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau muna shekara 1443, lissafin Nasara 'yan mishan 17 ga watan 4 shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu, ku ce Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabbi Ultramodern Enterprises Kebbi Ultramodern Enterprises sun aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 200,000. Allah ka yi dukiyarsu albarka. Ya Allah, ka yi wa ma'aikatansu albarka, ka yi wa kamfaninsu albarka. Duk inda za a zuba jari a ci riba, Allah ka gwada musu. Duk inda za a shiga a samu matsala da dariyar maƙiya, Allah ka ba su ikon kaucewa. Alhaji Isa Balarabe ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ka saka wa Alhaji Isa Balarabe da alkhairi, kai wa dukiyarsa albarka, kai wa zuri'arsa albarka. Idan yana da iyaye, ka musu albarka. In su riga mu, Allah ka lulluɓe su da rahama. Inuwa Nasiru Gombe, Inuwa Nasiru Gombe ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Inuwa Nasiru Gombe, Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka, kai wa rayuwarsa albarka. Amina Muhammad Junaidu ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi dukiyarta albarka. In tana da miji, ka masa albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta na ƙwarai. In tana da kishiya, Allah ka zauna da su lafiya. In ba ta da shi, Allah ka bar mu kar ka bar muguwar kishiya mai zuwa gidan boka ta shiga gidanta. Wasu bayan Allah su biyar sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 10,000 10,000, naira 50,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka san su, kai wa dukiyarsu albarka, ka biya musu bukatunsu duniya da lahira. Wasu bayan Allah su 12 sun aiko marayu gudunmuwar naira 5,000 5,000, sun ba marayu gudunmuwar naira 60,000. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarsu albarka. Allah ka yi wa rayuwarsu albarka. Wasu bayan Allah da 500, 1,000, 2,000, 3,000 har zuwa naira 50 sun ba marayu gudunmuwar kuɗi naira 114,000. Allah ka yi musu albarka, ka yi dukiyarsu albarka, ka yi rayuwarsu albarka, ka biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi, ka tsare su da mugun ji da mugun gani da bakan kadara. Waɗanda suke miƙowa a nan cikin masallaci kamin a fara tafsiri sun miƙo naira 18,640. Jimillar abin da aka tara wa marayu naira 642,640. Allah ya saka muku da alkhairi. Allah ya wa dukiyarku albarka. In Allah ya yarda, ranar 20 ga wata muke sa rai shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Fadilatu Sheikh a Dr. Imam Abdullahi Balalau, zai ainihin shigo birnin tarayya Abuja daga Adamawa. Ranar 21, in Allah ya amince, ranar za a fara ƙaddamar da waɗannan gudunmuwa ga marayu, idan Allah maɗaukin sarki ya amince. Allah ka tsawaita rayuwar mu, ka nuna mana lokacin. Saboda ku ci gaba da ba da gudunmuwar marayu, Allah ya muku albarka. Ku ci gaba da ba da gudunmuwar marayu, Allah ya dukiyar ku albarka. Ku taimaki marayu, Allah ya zuri'ar ku albarka. Allah ya tsare ka, ya tsare 'ya'yanka, jikokinka da ba haifa ba nan gaba, Allah ya kan tsare su saboda kakansu mutumin kirki. Ya Allah, ka tsare mana zuri'ar mu gaba ɗaya. Ya Allah, ka tsare mana mutunci mu, ka tsare mana addinin mu. Allah, saboda wannan aiki da muke na marayu, ka azurta mu da maƙwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljannar firdausi ran tashin alkiyama. Akawun na marayu, suna akawun ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Banki shine Jaiz Bank. Lambar akawun 000 455 3753. Zan maimaita: 000 455 3753. Allah ya ba da ikon taimakawa. Ana rama, ina muka kwana?
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها.
Na'am.
أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون.
Allah ya ce wala kad haƙiƙa zara'ana, mun halitta, li jahannama, dan wutar jahannama, kasiran min aljinni wal ins, da yawa daga cikin mutane da aljanu. Mun fassara wannan jiya.
Ya za ka gane su? Allah ce lahum qulubun la yafqahuna biha. Suna da zukata amma ba sa fahimta da zukatan, saboda Allah ya toshe zuciyar. Idan zuciya ta toshe, komai ya lalace. Wani mawaƙi yake cewa zuciya in ta makance, ya ce ganin ido bai yi fa'ida ba. Idan dai zuciya ta riga ta makance, wayannan idanun guda biyu ba su da wani amfani. Mun ce duk abubuwan da ke controlling ɗin rayuwar ɗan adam, da masu kaiwa zuwa ga alkhairi da masu kaiwa zuwa ga sharri, duk a ina suke? A zuciya suke. Daga zuciya ake controlling nasu. Sai Allah ya ce walahum azanun la yasma'una biha. Wayannan mutane suna da kunnuwa fangara fangara, amma ba sa ji da kunnuwan. Saboda mai? Saboda Allah ya toshe kunnuwan. Wa qalu qulubuna fi akinnatin.
وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر.
Na'am.
وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون.
Wa qalu, suka ce, qulubuna, zukatan mu, fi akinnatin, suna cikin wata toshiya, cikin wani rufi, mimma tad'una ilaihi, daga abin da kake kira mu zuwa gare shi. Kaji kafirai suna magana da annabinsu, suka ce fi azanina waqarun, a cikin kunnuwanmu kuma akwai wani nauyi da Allah ya sa ya toshe kunnuwan namu. To idanunmu ma akwai matsala. Wa min bainina wa bainaka hijabun, tsakaninmu da kai kuma akwai hijabi, saboda ka ba ma ganin ka. To tunda ba ma jin ka, zuciyarmu ta toshe, ba ta fahimtar ka, idanunmu ba sa ganin ka, to ka rungumi kaddara kawai. Fa'amal, ka je kai aikin ka wanda ka dora wa kanka. Inna na amiluna, mu ma za mu ci gaba da aikin da ke gaban mu. Ka gane su mun buƙumun ba yadda za a yi shi wannan ya ma gane ina gaskiya ta nufa. To Allah yakan toshe kunnen bawa, da mota za ta yi horn zai ji ƙara ya kauce, da za a ihu a kururuwa zai ji kururuwar ya kai ɗauki, amma duk ƙur'ani da za ka karanta masa ba zai shiga ba, duk ayar da za ka ja masa ba za ta shiga ba, duk hadisin da ka ja masa ba zai shiga ba. To irin wannan mutumin Allah ya yi shi ne kawai domin ya danna shi wutar jahannama. Kar ka bata wa kanka lokaci. Sai Allah madaukakin sarki ya ce walahum a'yunun, sannan ga su da ido kuru-kuru, amma la yubsiruna biha, ba sa ganin idanu. Me yasa ba sa gani da idanu? Saboda an taushe musu basira, basaru ne kawai ya saura. Idon na ciki mai ganin an toshe shi, wanne ya saura? Wannan na wajen shine wanda ya saura. To ai fa inna la ta'mal absar.
فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور.
Ba makanta ido ce mugunyar makanta ba, wannan karamar matsala ce. Ka makance idon ka bai gani, na'am, kana da damuwa a duniya, kana da bakin ciki a duniya, amma bakin cikin mai sauƙi ne. Babbar makanta shine zuciya da take cikin kiraza ta makance, to wannan ganin na idon bai da sauran amfani. Domin makahu wanda baya gani, ai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi kudusi yake gaya mana, Allah ya ce duk wanda na jarrabe shi da masoyansa guda biyu. Su wane ne masoyansa guda biyu ya Rasulullah? Ainihi, idanunsa guda biyu. Kana gani Allah ya ƙwace maka ido ka zama makaho, amma kai haƙuri, ba kai tsafi ba, ba kai camfi ba, ba ka ce wani ya jawo maka ba, ka dogara ga Allah. Allah ya ce to in kiyama ta tsaya ba zan musanya maka idanunka nan da komai ba face aljanna. Saboda haka duk makahon da ya haƙuri da wannan jarabawar ya bi Allah, ina ne sakamakon shi? Sakamakon shi aljanna ran tashin alkiyama. Kenan makanta ta ido babban matsala ce? Ba babban matsala ba ce. Amma idan idon na can cike makance, to wutar jahannama za ka je, to nan ne bala'i ya zama bala'i. Irin waɗannan mutane sai Allah ya ce ulaika kal an'am, Waɗannan kamar dabbobin gida suke, kamar dabbobin gida. Me yasa aka siffanta su da dabbar gida ba a siffanta su da dabbar daji ba? Malamai suka ce saboda dabbar daji ta fi dabbar gida hankali, dabbar daji ta fi dabbar gida sanin me take yi. Ya za ka gane wannan? Da mafarauta za su yi farauta su kama biri ko wata dabba ta daji su yanka, bayan sun yanka to da kai da ƙafafun da fatar rami za su tona su binne. Me yasa za su tona rami su binne? Domin in barewa ce, duk barewa da ta zo ta ga an yanka yar uwarta, in ta burɗaɗa da gudu ba za ta ƙara dawowa wurin ba, ba za ta dawo ba. In biri da ya ga an yanka biri dan uwansa, ga kan ga kafar ga fatar, in ya burɗaɗa ya gudu ba zai ƙara dawowa wurin ba. Shi yasa dole su tona rami su yi me? Su binne. Saboda shi yanzu ya ga wani abu ya samu dan uwansa sai da mataki. Bahaushe ya ce in gemu dan uwanka ya kama da wuta, me ya kamata ka yi? Ka shafa wa naka ruwa. Dabbar daji kenan. To amma dabbar gida, ɗauka kana da raguna guda 20, sai ka kama ɗaya ka yanka, sauran sai su ce la, tsautsai ya hau kan wane, amma dai mu alhamdulillah bai shafe mu ba. Jibi ka kama ɗaya ka yanka, a gaban su ka daddatsa ka soya a cinye naman, sai su ce wannan shi kaɗai abin ya shafa, su sauran bai mai ba, bai shafe su ba. Daga nan har wanda ke cewa tsotsai ya faɗa kan wane, shi kuma tsotsai ya faɗa kansa a yanka shi. Dabbar gida ita ke da wannan rashin hankalin. Yanzu za ka siyo rago da za ka yanka a babbar sallah, ran sallah da safe an kwanto rago, an ɗauko sharɓe biyar wuƙa za a yanka, sai ragon ya kuce. Aka bi rago da gudu a kama, ana kulle ƙofar gida kare fita, an kukulle, an zagaye gida har an gaji ba iya kama ragon nan ba. Ya za a yi? Sai a samu dusa ko gari ko ƙaiƙai ko wani tsaki, sai a zuba a kwano, sai a je a karkaɗa masa a gaban shi. Dudu sakarai, wai da an karkaɗa a gaban shi sai manta da duk matsalar da ta faru a baya, sai ya zo ya kama cibin haƙi da gaskiya, sai ka zara hannu ka kama kayanka ka je ka murƙushe kayanka. To dabbar gida ke da wannan rashin hankali. Dabbar daji ka kama ta ta kuce, to sai dai ku haɗu da ita a lahira, amma ba a nan duniya ba. To tun da wayannan mutane sakarcin su ya kai ƙarshe, ga mala'ika mutuwa yana musu ɗauki ɗaiɗai, amma har yanzu ba su yi hankali ba, har yanzu ba su faɗaka ba. Sai Allah ya siffanta su da dabbar gida, ya ce ula'ika kal an'am, wannan ka dabbar dabbobin gida suke. Sai Allah ya ce kai bal hum adall. Allah ya ce waɗannan sun fi dabbobin gida bata, sun fi dabbobin gida bata. Wallahi kuma gaskiya ne, wanda ya bar Allah akuya sai ta fi shi wayo, sai ta fi shi hankali. Ya za ka gane wannan? Ɗauki misali, idan bunsuru ya bi akuya da barbara, za ka ga kamar za su tada gidan, ta faɗa nan ya faɗo, namiji a gaishe ka, ta kurɗa nan ya kurɗa, ta tsallaka katanga ya tsallaka, ta tsallaka can, haka zai rinka bi ba daga kafa. Idan ya matsa mata lamba sai ta tsaya, shi ma sai taka burki ya tsaya, yana haki shi kadai. To sai ta tsuguna sai ta yi fitsari. In za ta yi fitsarin nan, shi kuma sai ya lallabo, sai ya sa hancinsa ƙarƙashin fitsarin. Haka ne? Ko ba ku taɓa gani ba? Idan ya sa hancinsa ƙarƙashin fitsarin, fitsarin ya ɗiga a kai, sai ya sinsina fitsarin, ya shaƙi iska fitsarin. Kun san dalili? Tsuntsaye da dabbobi akwai waɗanda Allah yake yi musu wata baiwa irin ta professionals. Yanzu kama alhuda-huda injiniya ne, an ba mu kisarsa a cikin suratul Namli. Shi water resources and environmental engineer ne. To shi ko bunsuru A profession ɗinsa shi kuma medical doctor ne. Bunsuru doctor ne.
Gynecologist.
Eh, kuma doctor ma gynecologist. Karkare na masa hankali. Me yasa da ta yi fitsari, fitsarin ya sa hancin sai ɗiga yake son su da fitsarin? Idan mace ta je asibiti tana so a mata pregnancy test, a gano tana da ciki ko ba ta da ciki, me za a ce ta kawo? Fitsari za a ce ta kawo. Saboda ta hanyar fitsari ne ake iya gano abin da ke cikin mahaifa. To shi ma Dr. Ɗan Akuya shi yasa ya sa kansa wannan na'urori da idan mace ta kawo fitsari a mata test na pregnancy, likita yake diagnosing. Shi Dr. Ɗan Akuya duk wa'annan na'urorin Allah ya sa masa su a cikin kansa, ba sai ya je laboratory ba. Da ya sansana fitsarin, ya shaƙi iskar fitsarin, ƙwaƙwalwarsa za ta yi diagnosing, sai gane akwai nan tana da ciki ko ba ta da ciki. Idan akuya tana da ciki an samu matsala, Allah ya hana shi bi akuyar da ke da ciki. Shi yasa da ya ji akuyar tana da ciki sai kaga malam ya haɗa fuska, ya ɓata da yayi abusan kamdari na, yana wani haki, yana wani muzure shi kadai. Ayi haƙuri, kaddara ta riga fata.
Matar wani ce.
Eh, saboda matar wani ce tunda tana da ciki. To ƙarshe haka zai karkata ya karkata, yana dai waiwayawa dai haka ne zai haƙura ya san inda dare mashi. Amma idan ya ji ba ta da ciki, za ka ga har wata murna take kama shi. Saboda haka sai ya ja baya, sai ya wani cin taya tukuna sannan an gane karatu. To ga tambaya, ɗan akuya bunsuru Allah ya hana shi ya bi matar da ke da ciki saboda matar wani ce kuma ya haƙura. Kai yanzu Allah ya ce ka haƙura da bin matan mutane da 'ya'yan mutane, amma ka ka daina, kana nan kana zina da 'ya'yan mutane har da mata aure, bayan kuma ka san Allah ya hana. Kai a Qur'ani ma aka sauka maka, ba ilhama aka maka ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi da fi kowanne annabi daraja, shi ya kawo. Duk da haka saboda taurin kanka ka ƙi, ka je ka ci gaba da yi. Shi ilhama kawai aka masa, amma ya haƙura ya bari. Da Allah in dai da adalci a duniya, da kai da bunsurun nan wa ya fi hankali? Wa ya fi sanin me yake yi? Allah ya faɗi gaskiya, ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce kamar dabbobin gida suke, kai sun fi dabbobin gida ma rashin hankali da lalacewa. Tun daga dabbar gida ta haƙura da abin da Allah ya hana ta. Yanzu fa zina, abokai ne ke zina da mata abokansu. Idan ka ga aboki yana yawan zuwa gidanka, yana yawan yi ma matarka kyauta, taka masa burki. I am very serious. Kawai ya zo, a larai ya kike? Haɗan ladi ina nan lafiya kalau. Look, you look gorgeously gorgeous. Kawai sai cire 250,000 ya bata. Kai da kake ƙyar kake yau matarka kyautar naira 20,000. Kawai cire dala 500 ya bata. Gobe jibi samu faskare, taka mai burki, ya ƙara shiga gidanka, karya masa kafar baya. Akwai shigantaka a ciki. Shi yasa wata ran kawai kuna zaune kuna hira, in ya ɗan daɗe bai zo ba, to wani kan na ta'ala yana gari kuwa? Wai mata ka ce ke tambaye ka na ta'ala yana gari? In ka ce menene, ta ce kwana biyu ban ji motsinsa ba. An fara samun matsala, taka masa burki kai ƙara shiga maka gida. Wallahi akwai wanda yake gaya min abokinsu a nan Abuja, Ya yi bankwana da matarsa, ya tafi airport, ya haɗu da go-slow. Akwai wani go-slow da ke harɗewa a kan hanyar nan wani lokaci. Ya samu go-slow ya harɗe har jirgin ya tashi, bai samu fita daga go-slow ba. Yanzu ba yadda ya iya, kaddara ta riga fata, dole koma ina? Gida. Ba al'adarsa ce zo gidansa bai buga wa matarsa waya ba, ko daga ina, ko daga ofis ya taso sai ya buga mata waya. Ran nan kaddara ya manta, bai buga mata waya gaya mata cewa na samu matsala, na yi missing flight nawa ba. Ya kuma zo kan hanya, bayan ya shigo gari, kamin ya karisa gida wasu 'yan harkoki suka riƙe shi, duk da bai mata waya ba. Sai da maraice lis ya karisa gida. Kun san me ya samu? Abokansa guda biyu suna zina da matarsa. Abokansa su biyu, waɗanda duk duniya babu wanda ya da su kamar su, a gidansa, a ɗakin shi, akan gadon shi. Ya ce sai da ya ji juwa tana ɗibarsa kamar baya gani. Ko ma mai ya riga an sha shi masalla, an gama cutar da shi. Mai gadi ya haka? Ai dama kana zuwa tare da su, duk sanda suka zo, shi wannan he used to dash me 20,000 naira. To ko baka nan sun zo ba zan hana su ba, shi yasa suke wucewa cikin gida. Shi yana ganin suna yi wa matarsa kyauta da 'ya'yansa da mai gadinsa, bai san bala'in da aka kulla mashi ba. Kar ka da kawai abokin ka zo kullum ya ɗauki kuɗi ya ba matarka. Uwarsa tana ƙauye, in fi sabilillahi zai je ya kai mata. Da za ka je ka samu uwarsa, rabon da ta ci naman kaza har ta manta, wata ma har haƙorinta ya fara dafi, da za ta cije ka sai an maka allurar tetanus, amma bai taimake ta ba. Sai kai ina babansa yake? Da za ka je ka same shi ya bushe ya koɗe, wani tsofin fa da za ka ƙyasta a shana ka sa masa a ƙwabri tana iya kamawa, amma bai taimake shi ba, sai mata ka zai yi kyauta. Ba laifi ba ne kyauta ta al'ada, amma akwai kyautar da ka ganta ta wuce hankali. Babban musifar da ake fama da ita kenan yanzu, cin amana tsakanin abokai. Matarka ka kasa ka tsare, ba wasa wasa wasa, banda buɗewa abokanka ƙofa akan iyalinka. Musamman 'yan boko nan da kuka sha boko, kun ɗauka wayewa ne. Wai in bai nan ma wai abokinsa wai zai zo wai ya kifin ɗinta company, wai mai gidan baya nan. Ta dafa musu shayi, a zauna a dining table ana shan shayi da samosa da Pringles, ana dariya har tafawa ake yi, wai matar abokinsa ce. Kai kuma baka nan, kana Port Harcourt ko kana Lagos ko ma baka Najeriya. Wani ma a zo a zauna a falo kujera ɗaya da matar mutane, wai ana kallon talabijin. Da Allah mu da ƙofar banna ko ba mu da ƙofar banna ba? A mu da ƙofar banna. Kuma shi ba ruwansa. Dan boko da ya sha boko zalla ba mata sirki da sunna ba, wallahi da zai zo ƙarfe 10 ko 11 na dare ya same ka da matar shi kuna shan shayi, ransa ba zai ɓaci ba. Sai kalle kai ce hi. Kuma har labari zai ba da, ya ce, "Adamu is my best friend. Whenever I am absent, he used to take care of my beautiful wife." Sauna kira mani sha sha sha. In kaga sakarai ku taho tare. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall. Allah ya ce ula'ika humul gafiluna. Waɗannan su ne rafkananu in ji Allah. Allah ka raba mu da rafkana. Akwai na ƙwarai a cikin yan boko, akwai Ahlus sunna a cikin yan boko. To amma dai akwai irin waɗannan su ma waɗanda na ambata. Me Allah ya ce a gaba da rama?
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه.
Kai suka baro.
سيجزون ما كانوا يعملون.
Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Allah yana da sunaye masu kyau. Yana da me? Sunaye masu kyau. Duka sunayen Allah masu kyau ne. A suratul Taha Allah ya ce Allahu la ilaha illahu.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi, ba abun bautawa bisa cancanta sai shi, lahul asma'ul husna, kuma kyawawan sunaye, beautiful names, beautiful attributes. Na wane ne? Na Allah ne. Sai Allah ya ce to wa'annan kyawawan sunaye fada uhu biha, ku kira shi da su, ku roƙe shi da su, ku yi addu'a da su. Addu'a ta kasu kashi biyu: akwai du'a'u mas'ala, akwai du'a'u ibada. Du'a'u mas'ala shine wata buƙata kake da ita a wajen Allah kake roƙo ya baka, ita ake ce du'a'u mas'ala. Du'a'u ibada kuma zikirori ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ake yin su a lokatai na musamman da wurare na musamman a matsayin ibada da bauta ga Allah madaukakin sarki. Wannan su ake cewa du'a'u ibada. To sunayen Allah duka ana du'a'u mas'ala da su, kuma ana yin me? Du'a'u ibada da su. Shine fada'uhu biha. Allah ya ce wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, kabar wa'annan da suke yin ilhadi a cikin sunayena, suke ƙetare iyaka, su karkatar da sunayen Allah ko kuma su kira Allah da sunayen da ba shi ya kira kansa da su ba. Duk wani yana cikin ilhadi. Allah ya ce sayujzauna ma kanu ya'malun, da sannu za a sakan ka musu da abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan wani babi ne mai zaman kansa, shi ake cewa tauhidul asma wa sifat. Tauhidi ya kasu kashi nawa? Kashi uku. Akwai tauhidul rububiyya, akwai tauhidul uluhiyya, akwai tauhidul asma wa sifat. Menene tauhidul rububiyya? Ka kadaita Allah a ayyukansa, aikin da Allah kadai ke yi, to ka yi ba mai yin aikin sai Allah. Wa ke ba da haihuwa? To ka yi daban da Allah ba mai yin wannan. In aka ce ga wani shehu shi ma yana ba da haihuwa, in an rasa haihuwa a je wajensa, ko ga wani boka ko malamin tsubbu yana ba da haihuwa, in an rasa haihuwa a je wajensa, ka yadda ka zama ƙwarya-ƙwaryan mushriki, tauhidin ka na rububiyya ya samu tangarda. Wa ke kawo ruwan sama? Allah. Wa ke gafara? Allah. Wa ke azurtawa? Allah. Dole ka yadda ayyukan da Allah ne ke yin su shi kadai, ba mai yin wannan aikin sai Allah. Idan baka yadda da wannan ba, to tauhidin ka na rububiyya ya samu tangarda. Akwai tauhidin uluhiyya. Menene tauhidin uluhiyya? Allah nan da kai da cewa shi kadai ke ruwan sama, shi kadai ke ba da haihuwa, shi ke rayawa, shi ke kashewa, shi ke wadatawa, shi ke talautawa, to kuma ka yadda shi kadai za ka bautawa, ba za ka haɗa shi da kowa a wajen bauta ba. Wannan shi ake ce me? Tauhidul uluhiyya. Daga nan sai tauhidul asma wa sifat. Ka kira Allah da sunan da ya kira kanshi ko annabin sai ya kira shi da shi, ka siffanta Allah da siffar da ya siffanta kansa da ita ko annabin sai ya siffanta shi da ita. Wannan shi ake cewa tauhidul asma wa sifat. Yan bid'a ba su yadda da wannan kashe-kashen tauhidin ba. Duk inda yan bid'a suke ba su yadda da wannan ba. Kun san dalili? In ka yadda da wannan kashe-kashen tauhidin, to shirka cikin sauƙi zaka tona mata asiri, asirinta zai bayyana. Dan ta hanya ɗaya uku nan ne za ta shigo, ko ta shigo cikin ayyukan Allah, wani matsiyaci ya ce shi ma yana yi, Ko ta shigo wajen ibada, wani criminal ya ce shi ma za a bauta mashi, ko wani ya ɗauki sunan Allah ko siffa Allah ya ba kansa. Kaga cikin sauƙi za ka gane cewa wannan ya shigo da shirka cikin addini. Shi yasa ba su yadda ba. Wai mai hujjar su? Wai ba su gani a Ƙur'ani ba. Akwai wani babban malami a Najeriya mai takama da Ƙur'ani, amma wai shi ya karanta Ƙur'ani daga barin ƙarhan nasi, bai ga inda aka yi maganan kashe-kashen tauhidi wa'annan ba, bai ga inda aka faɗi wani tauhidin rububiyya ko wani uluhiyya ko asma'u wa sifat ba. Na ce to ai ba mamaki da ka ratsa Qur'ani tun daga bakar hannasi baka ga tauhidan nan guda uku ba. Ai akwai wanda shi ma ya ratsa Kano tun daga Hotoro.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
A takbir. An ce akwai wanda ya ratsa Kano tun daga Hotoro har Janguza, amma bai ga mota ba. Amma an bashi uzuri. Kusa uzurin da aka bashi? Aka ce ba mamaki, dama ai hankali ke gani ba ido ba. To tun da hankali ke gani ba ido ba, me abun mamaki idan ya ratsa Kano har ya fita bai ga mota ba? Tun da hankali ke gani ba ido ba, me abun mamaki idan ka ratsa Qur'ani daga bakar hannasi baka ga tauhidan nan guda uku ba? Yanzu ana rama ya karanta mana aya, a ayar guda ɗaya Allah ya haɗa tauhidan guda uku. Allah ya ce rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wane ne rabbus samawati? Ubangijin sammai. Sifar waye wannan? Waye rabbul ardi? Waye rabbu ma bainahuma? Wannan shi ake cewa tauhidin rububiyya. Rabbus samawati wal ardi wa ma rabbu rububiyya. Sai aka ce fa'abuduhu, ka bauta masa shi kadai, wastabir li ibadatihi, kuma ka cije ka jajirce wajen bautar zakar ka hada shi da kowa. Wannan shine tauhidin mai uluhiyya. Sai Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiya, ka taba jin mai sunan shi? Tauhidin asma wa sifat a cikin aya ɗaya. Amma aka rama kalla ya danno da gudu daga farkon Qur'ani ya ratsa har ƙarshe bai gani ba. To bar ma wannan magana, bari ba ku simple formula. Kusan shi yasa ake cewa malaman sunna kar ku saurare mu, ce zaƙin bakin tsiya ne da su, yanzu nan za su rikita maka hankali. Ba bakinmu ne yake da zaƙi ba, ayar ce take da zaƙi. Ba bakinmu ne yake da zaƙi ba, hadisin ne. Ƙur'ani dalla dalla yake. Idan ka buɗe Ƙur'ani, wace sura za ka fara cin karo da ita? Suratul Fatiha. Karanto mana ayoyin farko, surar farko. Aha.
الحمد لله رب العالمين.
Aha.
الرحمن الرحيم.
Na'am.
مالك يوم الدين.
Aha.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Full stop, full stop, full stop. Ba musu da aya da ɗaya.
الحمد لله رب العالمين.
Dukkan yabo ya tabbata ga Allah rabbul alamina, ubangijin dukkan halitta. Rabbul alamina, rububiyya. Babu aya ta gaba.
الرحمن الرحيم.
Wane ne Ar-Rahman? Wane ne Ar-Rahim? Sunan wa? Karanta aya ta gaba.
مالك يوم الدين.
Waye maliki yawmiddin? Mamallakin ranar hisabi. Sifar waye wannan? Asma wa sifat. To karanta aya ta gaba.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Kai kadai za mu bauta wa ya Allah, ba za mu yadda mu haɗa ka da kowa ba. Tauhidin uluhiyya. Ashe Qur'anin ma tun page 1. Tun page 1 ya yi magana akan uluhiyya da me, da rububiyya da me, da asma'u. Da kace ka ratsa baka gani ba, mun baka uzuri. Hankali ke gani To Allah ramma, tsallake Qur'anin gaba ɗaya, je wace ce sura ta ƙarshe a Qur'ani?
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس.
Full stop, ba mu da ɗaya.
قل أعوذ برب الناس.
Wane ne rabbin nas? Rububiyya. To mu je aya ta gaba.
ملك الناس.
Siffar waye ne mamallakin mutane? Asma wa sifat. Aya ta gaba.
إله الناس.
Abun bautar mutane shi kadai, tauhidin Allah. Gafarta malam, Allah ya ƙara sani. Wannan misali ne kawai na baku. Ayoyi sun fi shurin masaki a Ƙur'ani mai girma. In za mu ci gaba da zaƙulo waɗannan ayoyin har mu kai gobe, ba za mu iya gamawa ba. Abin da ya sa ba su yadda ba, dalili guda ɗaya ne, shi ne da ka gane waɗannan kashe-kashen tauhidan, ta ko'ina aka ɓullo maka da shirka za ka gane ta. Amma in baka gane wannan ba, to yanzu da za a maka durmuƙyal ko da sunan wani karama, wane ne wane ne ya jeho dumbujan dabino daga ƙasar Masar, dabinon ya fada ƙasar Sham, daga nan sai wane ne wane ne, sai aka haɗa ka da rudu. Yan izala jahilai ne, ba su da ilimin zahiri da baɗini, ba san ilimin milladunni ba. Shi ilimin zahiri da baɗini kaman gyaɗa, ‘ya'yan na ciki, ganyen na waje, zahirin da baɗinin. Kamar madubi, in ka tsaya gaban shi, ga wani ciki ga wani waje, zahirin da baɗinin. Kamar raƙumi. To na ji madubi na tsaya, ga wani ciki ga wani waje, zahirin wa baɗinin. To sai aka mai kuma daga nan me ake so a koya mu? Daga nan sai aka yi kaka. Allah ka gafarta mana. To tauhidin asma wa sifat, anan Allah ya ce walillahi al-asma'ul husna. Bari ku ji ka'idojin ku riƙe. Ƙa'ida ta farko, dole ka yadda anna lillahi asma'an husna. Allah yana da sunaye masu kyau, kuma dukkan sunayensa masu kyau ne. Dole ka imani da wannan a ranka. An gane wannan? Ɗaya kenan. Sunayen Allah nan, banda shi Allah babu wanda ya san adadinsu. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin addu'ar da yake da daddare yake cewa, ya Allah, ina neman tsari ta hanyar sunayenka waɗanda ka saukarwa wasu daga cikin annabawanka, ko ka saukar a cikin wani littafi cikin littattafanka. Ƙarshe ce a wista asarta bihi fi ilmil gaibi inda, ko ma sunanka da kake banta da shi a iliminka na gaibi baka faɗa wa kowa a duniya ba, annabawa da mala'iku ma duka ba sani ba, kai kaɗai ka san su, to har da waɗannan sunayen ya Allah. Kenan wannan yana nuna cewa sunayen Allah akwai waɗanda annabawa ma Allah bai sanar da su ba, manzanni ma bai sanar da su ba, shi kaɗai ya sani. Amma dai sunayen na waye? Na Allah ne. To ka yadda cewa dukkan sunan nan na Allah ka yadda da shi kuma ka yadda mai kyau ne. An gane wannan? Ƙa'ida ta gaba, asma'ullahi ta'ala tauƙifiyya. Sunayen Allah ba a haɗuwa a raɗa wa Allah suna sai idan Allah ne ya raɗa wa kansa, ko annabi ya kira Allah da wannan sunan. Malamai ba za su haɗu su yi mitin in an gama taro a da communique su ce mun raɗa wa Allah sabon suna, yanzu sunan Allah kaza ba. A sai idan Allah ne a Ƙur'ani ya faɗi suna ya ce wannan sunan shi ne, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce, ba hadisi mai rauni ba, hadisi dan matsala ce ta aqida, hadisi ingantacce garariya garau, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani suna ya ce sunan Allah ne. Banda wannan ba dama wani ya kirkiro. Ba sani ba ko an gane wannan.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisi ingantacce ya zo a Sahihul Bukhari da ma sauran littattafai. Inna lillahi, lalle Allah madaukin sarki yana da sunaye guda 99, tis'an wa tis'ina isma. A wata ruwaya aka ce mi'atun illa wahida, guda 100 ɗaya babu, 100 ɗaya babu ya zama nawa kenan? 99. Man ahsaha da khalal janna, duk wanda ya kiyaye waɗannan sunaye guda 99 zai shiga aljanna. Amma a ruwayan Bukhari, ruwayar da ta inganta, ba a ƙirga sunayen ba, an dai ce yana da sunaye guda nawa? 99. To ya za a gano sunayen? Kenan ya rage ga malamai su bincike a Ƙur'ani mai girma da hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu su iya tattaro waɗannan sunaye. Amma an samu ruwayar Tirmizi. Ita ruwayar Tirmizi ƙarin shi bai zama ingantacce ba, amma a ruwayar Tirmizi an ƙirgo sunayen guda nawa? Guda 99. Wasu malamai suka ce to ko da an samu tangarɗa wajen ingancin ruwayar, a an hutar da mu aiki da tun da hadisi aka samu. Sai suka riko da waɗannan sunaye guda nawa? 99, aka ci gaba da aiki da su. Ina fata an fahimci wannan. Wasu malamai kuma suka ɗebo waɗannan sunaye, suka bi sunaye guda 99, suka tantance waɗanda suka tabbata a Ƙur'ani mai girma da waɗanda suka tabbata a sunna. Waɗanda kuma suka yi bincike ba su gama gano inda suka tabbata a Ƙur'ani ko a sunna ba, idan akwai wasu sunayen da ba sa cikin waɗannan da sun tabbata a Ƙur'ani ko sun tabbata a sunna, sai suka rairayo su, sai suka haɗa da waɗannan, sai suka ce to an samu sunaye guda 99. Amma dai a matsayinka na musulmi dole ka yadda Allah yana da sunaye guda 99. Ba su kaɗai ne sunayen Allah ba, su sunaye ne na musamman. Kamar ka ce sarki ya ware dokuna guda 100 domin hawan sallah, to ai tana yiwa dai zama ba wa'annan dokuna guda 100 ne kaɗai dokunansa ba, tana yiwa akwai wasu, amma ba na me ba, ba na hawan sallah ba. Waɗannan guda 100 su ne waɗanda mai martaba ya ware saboda hawan sallah. An gane wannan? Ana rama waɗannan sunaye da ke cikin ruwayar Tirmizi guda 99, guda nawa za ka iya kawo mana a cikinsu?
الله الرحمن الرحيم، الملك القدوس السلام، المؤمن المهيمن العزيز، الجبار المتكبر، الخالق البارئ المصور، الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الودود الحكيم المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين.
Allahu akbar.
الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك
ذو الجلال والإكرام.
المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mun samu sunaye guda nawa? Guda 99. Su ne waɗanda suka zo a ruwayar me? Tirmizi.
Duk da na yi muku magana akan matsayin ruwayar. Idan kana karanta Qur'ani mai girma, za ka ga irin waɗannan sunaye waɗanda wasu sun faɗo a cikin waɗannan sunayen da aka karanta a halin yanzu. Allah ya ce huwa Allahu allazi la ilaha.
هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Mun samu Allahu, mun samu Ar-Rahmanu, mun samu Ar-Rahim. To mu je gaba.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون.
Mun samu Al-Malik, mun samu Al-Quddus, mun samu As-Salam, mun samu Al-Mu'min, mun samu Al-Muhaimin, mun samu Al-Jabbar, mun samu Al-Mutakabbir, mun samu Al-Aziz. Ƙara gaba.
هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Yusabbihu.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Huwa Allahu al-Khaliqu. Mun samu me? Al-Khaliq, Al-Bari'u, Al-Musawwiru. Sai aka ce lahul asma'ul husna. Yusabbihu lahu ma fi samawati wal ardi. Sai aka ce huwal azizu. Bayan wannan fa al-hakimu. Wayannan duka sunayen menene? Sunayen Allah madaukakin sarki ne. An gane wannan? Wani wuri za ka ƙara samu Allah ya ce iqra bismi rabbikal ladzi khalaq.
بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Ga wani sunan da bai cikin wacce ruwayan ta Tirmidhi, amma ingantaccen sunan Allah ne saboda Qur'ani mai girma gaishe. Iqra wa rabbuka al-akram. Ubangijinka shine wa? Al-akram. Wane ne ya ce al-akram sunan Allah ne? Allah da kansa ya ce al-akram sunansa ne. Shine wa rabbuka al-akram. Duk da cewa al-akram din bai fado cikin waccan ruwaya ta Imam Tirmidhi ba. Kamar ar-rabbu suna ne na Allah, ya zo da yawa wurare barkatai a Qur'ani mai girma da ba za su iya karantuwa ba, amma shi ma yana cikin sunayen da ba su faɗo a cikin waccan ruwaya ta Tirmidhi ba. Abin da nake so mu fahimta shine sunayen Allah ba a kalaleto su daga ƙwaƙwalwa, sai dai daga Qur'ani ko sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba sani ba ko an gane wannan. To ina gizo yake saga? Siffofin Ubangiji. Idan Allah ya siffanta kansa da siffa, to kai da kawai siffar Allah ce. Kar ka tsaya kana wani da barbaru. Waye siffanta kansa? Allah. To siffar waye? Siffar Allah ce. Bari mu faɗi magana ko ɗaya, sai gobe muna da lokaci sai mu ɗan baje koli hakan. Allah ya siffanta kansa da istiwa'i, cewa ya daidaita a sama al'arshi. Haka ne? Allah ya faɗi ya daidaita a saman al'arshi, ba a sura ɗaya ba, ba a biyu ba, ba a uku ba, ba a huɗu ba. Alaramma fara mana da suratul a'rafi. Allah ya ce ya daidaita a saman al'arshi. Inna rabbakum Allahu allazi
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش. يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا.
Ya isa, ya isa, ya isa. Suratul Araf kenan. Da aka ce summa stawa alal arshi, sai aka ce yughshil laylan nahara yatlubuhu hasisa. To tsallaka ka dawo suratul Yunusa. Inna rabbakum Allahu allazi.
إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش.
Wannan sai ya ce yudabbiru al-amr.
يدبر
To ya isa. Annan ma ya ce ya daidaita a saman al'arshi. Can da ya fada sai ya ce yughshil laila, nan da ya fada sai ya ce yudabbirul amra. To dawo suratul ra'di. Allahu allazi rafa'a samawati.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش.
Nan ma ya ce ya daidaita kan me? Al'arshi. To dawo suratul Taha. Allahu la ilaha.
الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
Ko ba daga farkon sura.
طه.
Aha.
ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Aha.
إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Ga alama ka zo.
الرحمن على العرش استوى.
Nan ma ya ce ar-rahmanu alal arshi istawa. To bannan je ka suratul Furqan.
نعم.
Wa huwa allazi
وهو الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Sai ce me? Ar-rahmanu fas'al bihi khabira.
الرحمن فاسأل به خبيرا.
Nan ma ثم استوى alal arsh. A wace sura? Eh? A cikin suratul Furqan. To tsallaka daga cikin suratul Furqan, je ka suratul Hadidi.
سبح لله ما في
Kamin ma ka je can, dawo mana suratul Sajada, dawo mana suratul Sajada. Alif lam mim, ba mu Sajada farkon sura. Aha.
تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه.
Yayi gangara.
بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون.
Na'am.
الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش.
To ya isa, to tsallaka Hadidi. Daga can sai a yi ƙurin ƙus.
لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Duka wannan sifofin Allah ya ce ya daidaita a saman me? Abin da aka ɗora maka kawai ka yadda, kai imani, tunda Allah ne ya faɗa. Kada to na ji ya daidaita saman al'arshi. To wani irin daidaito yayi? Ya harda kafa ne? Ko ya kishin gida? Ko kana muttaki'a? Ka ji dan wuta. Waye ke ka wannan tambaya? Wani ya zo yana tambaya Imamu Malik, to ثم استوى alal arshi, to ya daidaita? Imamu Malik ya kalle shi ya ce al istiwa'u ma'lum. A larabci an ce daidaita, duk mai jin larabci ya san me ake nufi. Wal kaifu majhul. Amma yaya ya dogaran, yaya yake shingidan, Allah bai gaya wa kowa ba, saboda haka ba wanda ya sani. Wal imanu bihi wajibun. Kai imani da Allah ya daidaita a saman al'arshi kuma wajibi ne a matsayin ka na musulmi. Wasu'alu anhu bid'atun. Ka zo kana tambayar ya daidaita, bid'a ce. Ma araka illa sahibul bid'a. Yace duk yadda aka kai ɗin nan wani kasur, la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A saurara, akwai muhimman baki da suka kawo mana ziyara. Muna maraba da zuwan Alhaji Kabiru Kamba. Ina Alhaji Kabiru Kamba? A takbir. Allah ya ƙara albarka wa rayuwa. Manya-manyan dakarun sunna kenan da suke ta ɗauki ba daɗi da arzikin da Allah ya ba su ga sunnar manzan Allah ta ci gaba. Akwai Alhaji Sani Dododo.
Wani babban mai wa'azi ne haka, amma sai shige cikin 'yan siyasa sai ɓuya. Amma mu da muke zuwa jihar Kebbi mun san me Allah ya aje a wurin. Akwai Alhaji Garba Madugu. Ina Alhaji Garba? A takbir. Wayannan manyan manyan dattawan sunna kenan, Allah ya kara musu albarka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.